Gaskiya ta fito kan sharrin da Mr. Bangis ya yi wa Adam Zango. Yaron sukuwan doki ya yi trending a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gaskiya fa ta yi halinta kan sharrin da Mr. Bangis ya yi wa kansa, sannan kuma ya yi wa Adam A. Zango. Kowa da ya san cewa Mr. Bangis ya sake wasu update masu zafi kan cewa a garin da ya je shi, ko kuma ce ƙasar da ya koma, wato Germany, an ci zarafinsa har ma a ta kai ga aka yi masa fyaɗe. Wanda hakan ne fa ya jawo hankalin mutane suka fara alwade da wannan abun da aka yi wa shi Mr. Bangis. To sai dai daga bisani kuma sai ga wani babban magana ta ƙara bulluƙowa, inda aka ga Cizo Germany ya fito social media inda ya ƙaryata abubuwan da Mr. Bangis ya bayyana, sannan kuma ya jawo hankalin mutane da irin sharri da abubuwan da Mr. Bangis ya yi wa Adam A. Zango. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi na tabbata ko ta kashi na ta fita Mr. Bangis. Balantana a ce wai mu me yasa mu ba a yi luwaɗi da mu ba sai shi.
Saurara ku ji gaskiyar abin da yake faruwa da Mr. Bangis, yaron Adam A. Zango, daga bakin Cizo One Germany.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A magana ne akan Mr. Bangis. Mutane da yawa na ga sai target ɗina suke daga masu kira na. Cizo, Mr. Bangis ya shiga matsala. Mun ƙi mu taimake shi. To da farko dai mutanen da suke zagi na, na ga zagin ku kuma na gode, da masu target ɗina, da masu tsinewa Abis Fulani, da masu zagin shugaban mu, watan Alhaji Tijjani, shine hakimi gaba ɗaya na masarautar Europe gaba ɗaya na nan Germany, shine wani Alhaji Tijjani, masu zagin Bello Sisco, masu zagin New Boy, masu zagin Popoto, duka akan Mr. Bangis. Ku sani fa, duk wanda ku ganshi a nan fa, kowa garin shi daban-daban fa, ba fa a waje ɗaya muke zaune ba. Kowa da gaishe, wannan yana can, wannan yana can, wannan ba zai taɓa yiwa in san me yake faruwa da wancan ba. Kuma a binciken da shi hakimi yayi da Bello Sisco, ai sun lokacin da abin ya faru, kafin ma ya kira Very Dark Man, ai ya kira shi hakimi.
Assalamu alaikum. Cizo, abin da nake so in jawo hankalinka, kaga wannan yaro, abin yana ta gaba, yana ta gaba, yana ja gaba, yana ta ja gaba. Ana ta yada sunayenmu, balle ku da kai da Cizo. Ana ta yada ku, ana tsitsine muku, kuma ana cewa ai akwai 'yan arewa, muna da ƙungiya. Eh, muna da ƙungiya. Kamar ni ne shugaban wannan ƙungiya. Ranar da wannan abu ya faru, sai da na kira yaron nan.
Ya ce Mr. Bangis ya ce masa ga abin da ke faruwa da shi. Suka ce mai, to yanzu a ina aka kai ka? Ya ce yana a wani asibiti. Ya sunan asibitin? Ya gaya masa sunan asibitin. Suka rubuta. Me ya sunanka na cikin document ɗinka? Ya faɗa. Shekarunka? Ya gaya musu. Suka kira asibitin da suka tura da sunansa da shekarun, amma asibitin suka ce su ba su san me wannan sunan ba, ba su ma taɓa ganin shi ba, ba shi a nan wajen. Kun gane? Ƙarshe kuma ya zo suka ce mai, to ko yana buƙatar embassy su shiga abin? Sai ya ce a'a. Shi mai gida ogan mu, watan hakimi, shi ne mai wannan tambaya, ce idan yana so embassy su taimaka mai, embassy za su iya taimaka mai. Sai ya ce duk baya so, ai abin ma ya riga mutu. Kuma can sai gashi ya tura wa Very Dark Man, Very Dark Man da bayanansa da komai, da cewa yayi wata ciki, aljinu sun biyo shi, spirit ya shiga jikin shi, ya ruga da gudu ya shiga masallaci, wasu 'yan sanda su biyu maza sun zo sun yi luwaɗi da shi, wata mata ma ta zo ta yi raping ɗin shi. Ka duk wannan, ka duk a cikin zance guda ɗaya fa. Kuma ni a Germany, shekara ta nawa a nan Germany, ni ban taɓa ganin wai ɗan sandan Germany ba. Ku ji fa, ɗan sanda na Germany yau ya je ya kama kai ya raping ɗinka, kana namiji, ya luwaɗi da kai. Wallahi wallahi ban taɓa ji ba, kuma ba zai taɓa yiwa a nan Germany wannan abun. Ai ba zai yiwu ba. Ha ba da Allah. Mu da muke nan wadan shi ya fi, wallahi na tabbata ko ta kashi na ta fita Mr. Bangis. Balantana a ce wai mu me yasa mu ba a yi luwaɗi da mu ba sai shi. Magana ƙarya ne kawai wannan magana, kawai yayi shaye shaye shi ne kawai, saboda duk wanda ya je duba page ɗinsa, to shi kan shi ma Alhaji Tijjani, gashi nan hakimi, ya ce bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. To dama ai ba za ka san shi ba, Alhaji Tijjani ba za ka san shi ba. Sai na farko, tarurrukan da ake na bikin sallah ba zuwa yake ba, ba taɓa ganin shi ba. Wa'azi da ake yi a nan, malamai da suke zuwa daga Najeriya su zo nan Europe, Germany, ba zuwa yake ba. To kaga ko ba wanda zai san shi. To kuma ina shiga matsala, mutane suna ta kira, kuma matsala ma da yake faɗa magana shi kama kama ne, ba maki ila ya sha abubuwan shi ne kawai duk ta yake ta wannan surutun. So abu mafi sauƙi a nan, kafin rufe magana na, Alhaji Tijjani yayi magana, zan kunna muku, za ku ji abin da ya faɗa a ƙarshe. Sannan kuma ina kira ga wannan jama'a, ku tura wannan bidiyon wa iyayensa. Iyayen shi ya kamata su tashi tsaye akan shi, su yi addu'a. Sannan abu na biyu, a nan Germany masu cewa an iba jininsa, an iba fitsarinsa, to dama dole a iba jininka mana. A nan ko tuƙi kake yi, kai tuƙi ba daidai ba, 'yan sanda sa su tare ka, wani abu ya faru za su tsayar da kai, su ce kayan shaye shaye ne. In ka ce a, za su ce zo, za su kai ka ofis ɗinsu a iba jininka, sannan kai fitsari. Ta nan za su gane cewa idan ka yi shaye shaye over, ta nan za su gane. To shi ma dalilin da ya sa aka iba jinin shi da fitsarinsa, ta nan za su gane cewa idan ya yi shaye shaye over, ta nan za su gane. Dan haka sunan Germany ba fa wata ƙasa aka ce ba, Germany ba aka ce ma ba, ba sa yi haka kawai a ci zalinka a nan, ba irin wannan abu.
Ba irin wannan abin gaskiya. Muna nan anan ba mu taba ganin an ci zarafin wani ba ko an ci wannan dan wani ba. Ni ba a lokacin da suka je garin su da Popoto, ai washe gari bayan sati, bayan sun dawo da sati ɗaya, an kira su an ce shi Mr. Bangis ya yi faɗa da wasu 'yan shaye-shaye abokan tunda su yake shaye-shaye a kullum ne ko a ina ne oho, wai shi anan suka biyo shi, ya shige masallaci, ya je yana shiga masallaci kawai ya kwanta kawai, wani bacci ya zo mai, wata aljana ta zo mai ta yi raping ɗin shi da wata waye a maganganu dai ba kai. Kawai yana tashi ya ji wani ƙarfi, kawai ya kunna mai, kawai ya kira sallah, Allahu akbar har so uku. Masu masallaci suka ce, "Me aka kai haka?" Kawai ya kai musu duka, suka kira 'yan sanda, 'yan sanda suka zo, zai faɗa da 'yan sanda, suka samu hankali suka buga shi da ƙasa. To ya za ka zo a nan Germany? Doka ne, dan sanda in ya ce ma yi abu ka kwanta, kawai ka kwanta. In ka yi kwanta to za su ma dukan tsiya. Doka ne anan, in dan sanda ya tare kai ce kwanta kwanta, zauna zauna, bayan da za dan sanda zai kai laifi ya ce daga hannunka ka ce ba za ka daga ba, kai ma ka san me zai faru. So wannan maganganun da yake faɗa duka kawai ina tunanin yana neman ɗaukaka ne ko yana neman famous. So ɗaukaka in zaka neme ta ba sai ka zo ka yi irin wannan abubuwan ba. Kuma yana da kyau ƴan uwan Mr. Bangis ku gaya mai wannan. Bari in gaya muku, shi yasa wasu da yawa suna cewa Cizo wani dan iska ne, ni ne dan iska, zaka kalla ka ce dan iska. To kai ba zan tabbatar da kai mutumin kirki bane ba sai ka zo nan, ka zo nan Europe, ka shigo Europe, ka yi shekarun da ne a Europe, ka koma gida lafiya lau. Shine zan tabbatar da kai mutumin kirki ne, kuma ma sai na jinjina ma, sai na sara ma. So a nan Europe doka ne, in kai laifi ka je ka ɗauki lauya. Masu cewa in je in taimaka mai, me zan mai in ma laifin yayi? A misali lauya zai ɗauka, ni ba lauya bane ba. In ka karya doka a nan Germany, je ka ɗauki lauya, lauya zai tsaya ma, ya je ya duba me, ka biya shi kuɗi. Magana na kuɗaɗe ne. Shi yasa sunan doka za a ce abu kaza doka ne, abu kaza doka ne, shaye shaye doka ne. Idan ka sha ka karya dokar su, biyan kuɗi za ka yi. Kun gane? So dan haka Alhaji Tijjani kayi ƙoƙari, Bello Sisko kayi ƙoƙari, Abis Plan, duka duk wanda ka sani, su Popoto, su New Boy, New Boy tafiyar daga garin su zuwa garin su Popo, su Mr. Bangis awa 5 a cikin jirgin kasa, jirgi mai gudu awa 5, kaji ba, jirgi mai gudu awa 5 har zuwa garin su. Haka yaje asibitin. Zai ku je ku duba page shi, ai yayi bidiyo yayi bayani. Dan haka wannan magana da kuke a ƙarshe, ku kunna wannan bayanin, za ku ji bayani daga bakin hakimi na Germany gaba ɗaya, za ku ji bayanansa. Yawa, wannan shine hakimi Alhaji Tijjani, dan garin Kano ne, kuma shine hakimi na nan Germany gaba ɗaya. Shine mai gidanmu, shine oganmu, kuma yana ƙoƙari duk wani abu da ya taso shi yake tsayawa. Duk wani taro da za ku ga su malam Daura suna zuwa, su malaman Najeriya ko ma waye, yawanci in suka zo yan arewa shi yana ɗaya daga cikin, duk inda za a je yana ɗaya daga ciki, kuma yana ƙoƙari iya ƙoƙarinsa. So dan haka dan Allah da Annabi, idan baka san abu ba, kaga abu a media, ka daina yanke hukunci. Ba komai zaka gani a media ka yarda da shi ba. Idan kaga abu a media, ka natsu tukuna, ka bibiya abin, ka ga me ya faru. Magana Mr. Bangis, dan Allah ka wanda ya ƙara mun magana akai. Ni da nazo nan ni ba shaye-shaye nake ba, ba ruwana da wani maganar shaye-shaye. In ka ganni na fita daga nan, ka gana, in ka ga na fita ka wajen aiki na tafi. Idan na shigo gida ko waje bana zuwa, ba za ka taba gani na da wani ba. In ka gani da wani to kila wa'azi ake ko kuma taron bikin sallah, ko kuma ka ga na yi bidiyo ni da matata. In ba wannan ba, ba za ka taba gani na da wani ba ina yawo da shi. Ba ruwana da wani. Abin da ya kawo ni Germany, na zo neman arziki ne, ba na zo yawon banza bane ba. Kun gane? Yawa. So dan haka Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya in bai da lafiya ne. Abin da yake faɗa in gaskiya ne to Allah ubangiji ya sauke mai. Idan ma ya faɗi ƙarya ne to an dai je ba a gan shi ba, inda ya ce yana wajen ba a gan shi ba, an dudduba babu shi. So dan Allah da Annabi jama'a, in kun ga abu ku dinga tantance abin gaskiya da kuma na ƙarya. Idan mutum ya zo yana maganganu, ku duba maganganunsa da ya ce mai wata ciki har ya hayu, wa ya kawo ka zo kana faɗan irin wannan magana? Ka ce kai kaza, ka ce kai kaza, ka ce kai kaza, ka ce kai kaza, me kai ka? Me kai ka jama'a? So wallahi duk abin da yake faɗa ni ban da masaniya akai. Dan haka masu tambaya na in taimaka mai, inda akwai hanyar da zan iya taimaka mai zan taimaka mai mana. Mun iyayen mu muna da ƙungiya nan, ba wai haka kawai muke zama kara barkatai ba. Muna da ƙungiya, mun zauna mun tattauna, an ta tambaye shi, an kira shi waya ma yanzu bai dagawa. So dan haka jama'a, da Allah ku shaɗin abin nan dan.
Assalamu alaikum. Cizo, abin da nake so in jawo hankalinka, kaga wannan yaro, abin yana ta gaba, yana ta gaba, yana ja gaba, yana ta ja gaba. Ana ta yada sunayenmu, balle ku da kai da Cizo. Ana ta yada ku, ana tsitsine muku, kuma ana cewa ai akwai 'yan arewa, muna da ƙungiya. Eh, muna da ƙungiya. Kamar ni ne shugaban wannan ƙungiya. Ranar da wannan abu ya faru, sai da na kira yaron nan New Boy da ni da 442 da
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine yaron da ya sukuwa a doki fa shine trending a shafukan sada zumunta. Wani yaro mai suna Kiriku shine wanda ya trending a shafukan sada zumunta, inda aka ga yake baje doki, yake sukuwa akan doki, kai ka ce wani basarake ne ko kuma babban mayaƙi a zamanin jahiliya. Lalle wannan yaro ya baza capacity, inda ya yi abubuwa da suka ba wa mutane sha'awa. Ganin yadda mafi ƙarancin shekarunsa amma kuma iya sarrafa doki har ma ya cinye tseren tsira da aka gudanar a jihar Kano. To lalle wannan abun ya kamata mutane su tabbatar da cewa fa Ba wai ƙarancin shekaru shi ke nuna mutum ba zai iya ba, a'a. Akwai mutanen da Allah ya yi su da baiwa da kuma yanayin yi kuma za su yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Broda, daga wace unguwa kake? A Na'iba kake? Jiya ka hau doki kuma ka yi trending. Ka ga bidiyon naka? Sun nuna ma? Ka ji daɗi sosai? Ka ji daɗi sosai da sosai? To insha Allahu a cikin yara dai waɗanda suke ƙananu da za a baka award insha Allahu na kotal gobe, insha Allahu ka zo, ni da hannu na zan rataya ma shi a wuya. Mu gaisa. Congratulations.